Yanzu kamar yanzu rigimar nan ta Ɗan Agundi da Ƙofar Na'isa, dole ne sai masu unguwannin sun zo sun ba da labarin su waye suke, kuma hukunci ya bi ta kansu. Zancen nan da nake maka, in ka je Ƙofar Mata, har 'yan uwana an kama kuma suna nan suna tuhuma. Kai mun magana yara ƙanana suna lalacewa, wannan akwai laifin iyayensu, akwai laifin wanda suke riƙonsu, idan almajirai ne akwai laifin malamansu da kuma laifin 'yan unguwa. Ai ni ban san ma crime da iskanci ya yi yawa a Kano ba sai da na shiga wannan harkar kwamiti.
Masu kallo da sauraron, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Keke da Keke, shirin da ke tattaunawa da masana da masu ruwa da tsaki a harkokin mulki ciki da wajen ƙasar nan. Yau muna tare da shugaban kwamitin, babban kwamiti da aka kafa na tsaro a jihar Kano domin kakkaɓe 'yan daba masu ƙwacen waya da kuma dawo da martabar jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata. Dr. barka da shigowa cikin wannan shiri.
Sannun mu da saduwa.
Ya kalubalen wannan kwamiti yake?
Alhamdulillah, mu ba mu da wani ƙalubale, aiki ne ja a gaban mu kuma muna yi.
Kamar me da me?
Ba mu da wannan kwamiti, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa shi ne babu sani babu sabo. Ba ruwan shi da siyasa ko addininka ko kabilarka. Magana ake ta tsaron Kano, magana ake ta a daina faɗan daba, magana ake ta a daina sai da miyagun ƙwayoyi, magana ake yi ta cewa a daina satar waya ko fashin waya ko kwacenta.
Amma da mamaki kana ɗan siyasa kuma siyasa ce ta kafa kwamitin, ka ce ba magana siyasa a ciki.
To ai ita siyasa ai ita take kawo kowa. Shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, zaɓen shugaban ƙasa aka yi shi kuma ya basu. Haka zalika mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zaɓen sa aka yi, kuma ni ma ya ɗauko nan masa aiki kuma ya bani wannan aiki. Kuma ya bani ne dan ya san zan iya da irin nasarorin da ake samu. Amma in magana ake yi ta cewa ya za a daina daba, ba ruwanmu da wannan ɗan daba yana da alaƙa da ɗan siyasa na gwamnati ko ba na gwamnati ba, na opposition ko ba shi da alaƙa da ita. Mu magana muke ta cewa yaya kana da laifi ko baka da shi, kana takura mutane ko babu, kana ɗaukan makami ka tara hanya ko baka yi.
Sau tari ana zargi cewa waɗannan yaran da suke irin waɗannan harkokin yara ne da 'yan siyasa ne suke renon su ma.
To ni ban san da wannan ba, domin kuna zuwa ofis ɗina ba taɓa gani na da ɗan daba ba ko wani da za a ce yau gashi an tsaya a masu wani abu. Yanzu ma na zo nan ba ɗan daba na zo. Saboda haka ni ban san wannan magana taka daga ina ta fito ba. Kuma abin da nake gaya maka, bayan da za a yi mu kama mutum da kayan laifi irin miyagun ƙwayoyi, mun kama da yawa diloli, har yau ba mu ga wani ya zo ya ce wannan yaro na ne ku bani shi ba. Domin kana zuwa za mu ce to dama ashe kai ne ka tsaya mishi, kuma kai ma kana amfanuwa da lalata yara da ake, ko kuma a ce kai kayan mayen ma naka ne, riba kake samu. So mu ba mu samu wannan ba. Masu unguwanni su dinga kawo rahoto ko a ɓoye ko a fili, gwargwadon yadda za su yi. Idan ɗan daba muka kama da mugayen makamai, to baka isa ka zo ka ce mana ka san shi ba. Idan ɗan daba muka kama da mugayen makamai, to baka isa ka zo ka ce mana ka san shi ba.
Duk da siyasar da
Duk da siyasar da ake yi. Sannan kuma ina so ka gane kwamiti, ban ce maka dukkan kame da ake ba, amma kame na kwamiti wanda muka yi haɗaka da 'yan sanda da DSS da soja da NDLEA da immigration da ma'aikatan prison da vigilante da 'yan unguwa da sarakuna da malamai da wakilan masu kuɗi da ma'aikatan gwamnati da kwamishinonin nan wanda mai girma gwamna ya sa, to baka isa ba ma a kwamiti ka zo ka ce ga yadda kake ake so. Za a shirya, muna da rakon na masu laifi, 'yan sanda sun bamu domin suna da shi, sannan suna da wajen da ake aikata laifi, sannan akwai mutanen da suke zarga a duk fitinar da ta faru, kuma haka muke aiki a kai. So maganar ma ka zo ka ce wane naka ne bata taso ba.
Mai girma kwamishina, ana zargin cewa kamar an kafa wannan kwamitin ne domin a yaƙi 'yan adawa.
To ai ba na so mu shiga wannan ɓarin, saboda su ma muna neman gudunmawarsu wajen kakkaɓe 'yan daba. Amma mu in ka zo ka ce ni ɗan Kwankwasiya ne, ai mu ba mu da 'yan daba, domin gashi ba ni da shi. Amma kai ka san me ya faru a gwamnatin baya, magana da aka yi sakaci aka samu mutane suka lalace. So saboda haka mu ba wani ɗan adawa da za mu yaƙa, magana muke ta Kano, magana muke ta cewa Kano garin kasuwanci ne, Kano garin karatu ne, sannan Kano gari ne na mulki. Ya za a yi mu tabbatar da shi a haka? Kano headquarter arewa ce. Idan Kano ta lalace ba inda za a je. Ɗan Maiduguri ya zo, ɗan Yobe ya zo, ɗan Katsina ya zo, ɗan Sokoto ya zo. Me ya kawo su? Saboda da arziki a Kano. Me yasa ɗan Sokoto Kebbi bai yi Zamfara, bai yi Nijar, bai taho nan? Me yasa ɗan Maiduguri bai nausa ya yi Adamawa ba?
Da can garuruwan da suke Taraba ya taho Kano. Saboda me? Greener pasture. Ya san Kano akwai arziki, ya san Kano idan ya zo matsalarsa ta ƙare, ya san Kano gari ne da yake karɓar baƙi. To shi yasa ba za mu bari ya lalata ba. Saboda haka wani harka ba ruwanta da siyasa. Su kansu 'yan adawa so muke su ba mu haɗin kai, domin yanda baka so ɗanka ya lalace, baka so ɗan wani ya lalace. Sannan ita siyasa mai kai wa mutane ake yi. Ka fahimci me nake nufi? So zai fi akan haka muke. Mai girma gwamna ba ruwansa da wannan. Mai girma gwamna yana magana cewa 'ya'yan kowa su shirya kamar irin nasa. So wannan shi yasa ya kafa wannan kwamiti.
Daga lokacin da aka kafa kwamitin zuwa yanzu, ya rahotanni suke zuwa muku?
Ai mu rahotanni mun ci nasara, domin na jin a shekara 9 a Kano ko 10 ba a samu nasarar da aka samu a wannan kwamitin.
A wannan kankanin lokacin?
Kwarai da gaske, a dunkule, domin daga bayan sallar nan zuwa yau mun kama mutane sun kai mutum 180 da makamai, kuma suna nan a gidan ɗan Kande, kuma duk suna nan suna wasu an hukunta su majority, domin muna da kotun tafi da gidanka, kotun ko ta kwana. Mu ma in mun kai musu ba mu da iko da su, kuma dama suna da cikakken izini a shari'ance da dokance cewa an kama mutum da laifi kaza kaza ne. To saboda haka mutane an kama su kafin kuma sallah a cikin azumi da sauransu, mun kama mutum sama da 200. Yanzu na gaya maka mun kama mutane sun kai 400. Wannan abin da yasa kake ji wani zubin baka gani, kanance mai faɗi, kanance mai yawa. Kan shi ne ai yasa ake ce mata jalla babba Hausa, shi yasa ake ce mata tumbin giwa, komai da shi a ciki. Amma Allah ya da sannu a hankula, nan da ba da wani lokaci ba za ka ga mun karaɗe garin nan.
Kwamishina, wani abu da yake sabo shine shigar ƙananan yara shekaru 13, 14, 15 cikin irin waɗannan harkokin. Kuna da rahoton yadda abubuwan suke faruwa, kuma me kuke tunanin yi akan irin waɗannan masu ƙananan shekaru?
Jiya ma mun kama yara ɗan shekara 15, 14 da mugayen miyagun ƙwayoyi. Wani sholisho, ba ga sholishan da muka kama ba, ba ga ganyen da muka kama ba, domin yanzu manya suna amfani da yaran wajen tun da mun takura su, yanzu ba sa barin kayayyakin a jikin sai su rarraba yara kamar yadda kaga ana raba kayan talla. Mun kama su kuma suna kai mu inda manyan nasu suke. Yanzu aje mun kama barayin waya, mutum ɗaya ne ya saci waya, amma yanzu a yau ɗin nan na samu rahoto an kama mutum ya kai 10, saboda muna bin chain ɗin, wane ya sata ya kai wane, wane ya ba wane. Kuma muna da search warrant, kotu tana ba mu dama mu je gidanka mu caje mu duba wayoyin nan, ina ka same su, wannan wukaken da muka gani a ɗakin ka, ina me kake da su? So sai yafo ƙoƙari muke mu kama manya. Yanzu muka kama ka da kayan maye, ganye ƙwaya ɗaya, ba ruwanmu da kai ina ka samu, domin ba za mu kai ka kotu ba da mun ganka da ganye ƙwaya ɗaya, sholisho ƙwaya ɗaya, mun san cewa lalacewa kai a gari, amma waye lalata ka? Amma muna samun ka da dealer Da dealer size ta kai a saida ko a ba wasu, to ka shigo hannu.
Wanda ya lalata za ku. Kwamishina, an yi irin waɗannan kwamitocin, an yi yaƙi da irin waɗannan abubuwa, amma daga ƙarshe ba a cimma nasara ba.
Mu Mu mun cimma nasara.
Me tabbacin da kake da shi?
Tabbaci na shine nasarar da Allah ya ba mu da kuma kaɗaita da niyya da muke da ita a wannan kwamiti. Bayan da za a yi ka gaya min a kwana 60 an yanke wajen mutum 300 hukunci, mun kama su ba sani ba sabo. Zancen nan da nake maka, in ka je Ƙofar Mata har 'yan uwana an kama, kuma suna nan suna tuhuma. To wannan an kama wanda muka sani, to ya kake so, wacce nasarar ce da ta haura wannan?
Kwamishina, da aka naɗa kawai shugaban wannan kwamiti, da ka fara ganin rahotanni, ya ka ji a ranka?
Ai abin babu daɗi. Ai ni ban san ma crime da iskanci ya yi yawa a Kano ba sai da na shiga wannan harkar kwamiti. Ina gaya maka kusan azumi ga baki ɗaya da mu da hukumar 'yan sanda da 'yan hukumar tsaro muke shan ruwa, saboda kullum operations. Kan yaushe rabon da ka ji an ce azumi ya zo amma ba a samu sun tara hanya sun yi kwacen waya ba? Yaushe rabon da ka ji an ce an yi sallar tahajjudi amma an yi ta lafiya, ba masallacin da a kulle ba? Bara fa sai da aka ringa kulle masallaci, har masallaci za su ji. Amma wannan karan ba wanda yi, domin me? Mun sa hukumar tsaro RRT, mun haɗa su da vigilante ta ɓarin 'yan kaba, muna aiki da surveillance information, rahotanni da mun ji kirin mun tura. Idan ka zo nan Zaria Road, akwai special operation squad ɗinmu suna nan mun ajiye su, da civil defense mun haɗa su. Mu aure muke mu goyar abin da muke. Ba za ka zo ka ga 'yan sanda su kaɗai ba, sai dai ka zo ka gan su ko da vigilante ko da civil defense ko da immigration. Yanzu squadron da suke Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, duk tsabar abin da ake a area na, amma ba a yi da azumin nan ba, mun hana. Saboda me? Saboda hukumar NDLEA, hukumar immigration da makamai, bindigogi manya-manya, da kuma squadron ta 'yan sanda nan muka sa, da kuma motocinmu. Kuma tsakar dare muna nan muna yawan supervision, muna zuwa.
Da ƙarshe kwamishina.
Inda ba a shiga ma a kame sai da muka shiga aka. Inda ba a shiga ma a kame sai da muka shiga aka.
Da ƙarshe, kwamishina, ƙaramar hukumar ka ta Birni.
Na'am.
Abubuwa sun ɗan fara barkewa.
Sosai.
Labari?
Eh, na samu labari yau cewa akwai matsala a Ɗan Agundi zuwa Ƙofar Na'isa. Unguwar sa ga gidan ce inda ake shigewa ko kuma ake rabon wuta. So in Allah ya yarda yau muka samu labarin nan, kuma yau za mu ɗau matakai. 'Yan sanda sun je, amma in Allah ya yarda kwamiti zai aikinsa, ba za mu yi yarin kowa ba. Kuma wannan faɗa daga yau in Allah da ba za ka ƙara jinsa ba.
Me saƙon ka ga al'umma Kano?
Saƙona da al'umma shine, kai mun magana yara ƙanana suna lalacewa, wannan akwai laifin iyayensu, akwai laifin wanda suke riƙonsu, idan almajirai ne akwai laifin malamansu da kuma laifin 'yan unguwa. Kowa ya tsaya ya gyara ɗan wani saboda nasa. Idan ka san cewa 'ya'ya sun maka yawa, ka tsaya ka duba dabarar da za ka yi, domin wannan 'ya'ya na Allah ne. Mutum baya siyo kaza sai da abincinta, amma sai ga mutum da 'ya'ya ba shi da abincinsu. Wannan ba daidai ba ne ba. 'Yan iskan nan suna neman yaran da iyaye ba sa lura da su, su ne suke amfani da su. Domin idan baka lura da ɗanka ba, bai je makaranta ba, san inda ya kwana ba, san waye kula ba, to ɗan iska yana nan yana jira shi. Kuma tunda baka ja shi a jiki ba, ɗan iska zai ja shi a jiki. Daga nan sai a lalata yaranka. Saboda haka dan Allah a lura, mu yi zumunci. Masu unguwanni su dinga kawo rahoto ko a ɓoye ko a fili, gwargwadon yadda za su iya. Akwai masu unguwannin da gaba gaɗi kowa ya san su, irin na ya kasai da ya rasu, Allah ya ji kansa, wanda suna ƙoƙarin su. Akwai kuma wanda muke kiran su, su kansu 'yan iskan sun fi ƙarfin su, su ba mu rahoto a ɓoye. Muna da list na 'yan sanda na criminals, mu ce a kama su. To kowa ya dage ya ba da wa hukuma cewa wane da wane su ne suke tada fitina. Yanzu kamar yanzu rigimar nan ta Ɗan Agundi da Ƙofar Na'isa, dole ne sai masu unguwannin sun zo sun ba da labarin su waye suke, kuma hukunci abu ta kansu ya zama wajibi. Bayan da za a yi mu tsaya mu je mu kama iska ana waye, 'yan unguwa suna tsoro su nuna. Amma mai unguwa, kai ka isa ka ce baka san iska ba? Sai mu kai ka wajen sarki ya ɗau hukunci a kanka. So dole ne yau ɗin nan za mu ɗau mataki a kai. Mutane su ba da haɗin kai. Wannan ce ta sa da mu da hukumar 'yan sanda da sauran kwamiti muka ce a kira masu unguwanni da dagatai na gaba ɗaya local government takwas. Ranar Lahadi ƙarfe 10 za mu haɗu, za a yi musu bita, jami'an tsaro za su zo, za mu tsaya mu gaya musu me ya kamata su. Mun Allah ya yarda kwamiti ba zai huta ba, zai ci gaba da aiki in Allah ya yarda.
Kwamishina, mun gode ba.
Ni ma na gode.